Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
'Yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina sake gaishe ku a cikin sunan Yesu. Yau muna rana ta 15. Rana ta 15. Za mu yi magana akan ba da kai. Ba da kai. Idan an ce ba da kai, menene ba da kai? Wato mutum ya yarda akan duk abin da zai same shi saboda ɗan uwansa ko saboda abokinsa, ko in ce ma'aurata saboda matanmu ko saboda 'ya'yanmu, shi ne ba da kai. Yau cikin bishara mun ji labari Yesu ya faɗa ma almajiransa zai ba da kansa, ko ya riga ya ba da kansa ma, har ma ya tabbata musu da cewa za a yi mishi hukunci, a yi mishi bulala, a gicciye shi, a gaya mishi magana banza, ka har ya ce za a tofa mishi miyau a fuska. Amma duk wannan Yesu bai gaya musu da cewa yayin da yake faruwa su ɗauki matakin ramawa ko su ɗauki mataki na su farma wayannan mutane da za su yi mishi haka ba. Bai kuma ba su labarin da cewa shi da kansa yayin da haka zai faru zai ɗau mataki ko zai rama ba. Ya riga ya ba da kansa don haka ya faru da shi. Amma ya faru da shi saboda laifinsa ne ko saboda laifin almajiransa? A'a, ba saboda laifinsa ba ne, saboda laifin almajiransa da kuma laifuka mu da ke bin shi yanzu, da ma waɗanda za su zo domin su bi shi. Shi yasa ya ba da ransa, ya ba da kansa, ya ba da rayuwansa, komi da za a yi masa. Bisa ga labarin da ya bamu, za a yi mishi bulala, za a tofa mishi miyau, za a gicciye shi, zai mutu. Saboda mu mu samu nasara, mu samu farin ciki, mu samu ɗaukaka, mu yi murna a gidan Allah. Ya ce za a ma gicciye shi, amma a rana ta uku zai sake tashi da rai. Idan haka ne, sai mu yaba ma mamansu 'ya'yan Zabadi, domin ta yi tunani mai zurfi da cewa Yesu zai sake kafa wani mulki a sama. Don haka har ta roƙe shi in ya kafa mulkin ya sanya 'ya'yanta su zama na kusa da shi. 'Yan uwa, ina ce da mu kowane lokaci bari mu yi begen zama kusa da Allah a mulkinsa. Mu yi begen zama tare da Yesu a mulkinsa, domin ya yi muna alkawarin zai tashi rana ta uku, kuma mun ga tashinsa. A ƙarshen azumin nan za mu yi biki na tashinsa daga matattu. Kaga shi yasa ya ce ya ba da kansa saboda mu ne, mu ma ya kamata mu ba da kanmu saboda shi ne, saboda mu kai ga nasara da za mu zauna tare da shi, mu yi murna tare da shi. Ya za mu ba da kanmu? Shi ne ta wurin kula da 'yan uwanmu, ta wurin jin tausayin 'yan uwanmu, ta wurin taimakon 'yan uwanmu, ta wurin ɗaukan ɗawainiyar 'yan uwanmu, wahala na 'yan uwanmu. Ta haka ne za mu ba da kai yadda Yesu ya ba da kansa. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka, ya ba mu iko mu ba da kanmu ga 'yan uwanmu domin mu samu ceto zuwa ga Allah. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.